Cewa assalamu alaikum. Malam, na ji ka ce Ka'abu ɗan Malik ya makance. To a haka yake tafiya yaƙin yana makaho? Ba wani ɗan jagora? Ya makance a ƙarshen rayuwarsa. Duk wannan labarin da ake bayarwa da ƙissar da ake faɗa, ai kafin ya makance ne. Inda yana makaho ne, ai da ma ba a kawo wannan hadisin ba, ai makaho ai yana da uzuri. Don haka kafin ya makance ne abin ya faru da shi. Wallahu ta'ala alam. Wannan bawan Allah ya ce Allah ya ƙara wa malam lafiya da imani, amin. A mace ce ta aiko cikin mata, ni ce nakan yawan yin munanan mafarkai na ban tsoro, kuma wallahi malam kullum sai na yi zikirin safiya da na yamma, amma har yanzu malam abin kullum ƙaruwa yake yi. Don Allah malam, mecece mafita? Allah ya mai da malam gida lafiya, amin. Mummunan mafarki yana iya zuwa ga kowa daga cikin mutane, jarabawa ce, ibtila'i ne. Wasu yana zuwa musu a matsayin ibtila'i, wasu kuma tsabar sakaci da suke da shi da rashin kulawa da addu'o'i da zikirai yakan sa Allah ya jarabi mutum ya ta fama. Ana kwanciya da daddare a huta, amma kai kullum cikin wahala kake. Akwai wanda fa in ya wani mafarkin, in ya tashi a gadonsa ba sai ya huta saboda gwagwarmayar da ya sha a cikin mafarkin. Wallahi tallahi in ka tuno kai kanka za ka san ka gaji, ka yi ta yawo, yau kai ne makabarta, yau kai ne cikin shedanu, yau kai ne cikin abubuwa da gasu. To ita yar uwa ta ce wai tana yin zikirin safiya da maraice. Zai iya yiwuwa kina yi kuma ba daidai ba. Ki rinka karantawa a daidai kuma ki daina gaggawa. Yanzu akwai masu zikirin ai a gaggauce, mutum ba wai bai yi ba ne, yayi, amma yayi shi a gaggauce, Allah ba zai karɓi wannan abu da ake ba. Ka yi tasbihi ba ka cikin hayyacinka, ba ka yin su cikin natsuwa. Subhanallah, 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 hamda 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 hamda, akbar, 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 astaghfirullah, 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 astaghfirullah kake cewa Ustaz. To da yawa zaka ga gaggawar mu takan sa mu yi abin da Allah ba zai karɓa ba, amma kaga ai mutum zai je ce yana yi, ko kuma mutum yayi addu'ar yana gafale bai ma sai yana yi ba. Ka san yanzu ko sallah ne in ka saba kana yi kana yi, sai ka zo karanta Fatiha ma baka san ka karanta ta ba. Yanzu yanzu saboda kana mu malam zaka idan sallar isha'i ka tambayi kanka raka'ar farko, raka'a ta biyu, wace sura karanta, wallahi sai ka manta. Kana assalamu alaikum ko saboda tsabar ƙayida babu khushu'i, ba concentration, ba paying attention. Yanzu mutum fa zai zo ana hira da shi fa yana zikiri, a wallahi ƙwarai ko, to ya gajiya, alhamdulillah, kai wallahi ai al'amuran malam, kai yanzu ka ga yadda tsadar rayuwa take, ka ganin sa ma wai haka wai kuna yi, wai kuma wai yana zikiri ba. Ba Ustaz, wani carbi yana jan carbi yana yi, ballantana zikirin kwanciya bacci. Wani cewa yake wallahi shi dai in ya fara bai ma san yaushe yake gama ba. Kana farawa shi dan ayatul kursi ne ko rabi ba kai ba, da ya barka ka ƙara saƙon da ya kamo wa bacci ya ɗauke ka. Dalili na biyu, yar uwa, ba mamaki akwai shaidanu aljanu a jikin ki, dan yawan yin mafarki munana alama ne dan akwai shafan aljanu a jikin mutum. Duk wanda yake irin wannan mafarkai na ban tsoro, to lalle akwai aljani da yake raɓa da shi a jikinsa kuma iya cutar da shi. To kin ga yanzu kin samu ƙari, sai ki je ki nemo wani magani ake yi wajen koran aljani a jiki. Shine ƙara kulawa da askar, zama da alwala, sannan kiyaye tsiraici, sannan karanta suratul baqara yana taimakawa ƙwarai wajen koran shaidani a jikin mutum, da kuma nesantar da gida daga hotuna da jin kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe. Duk gidan da ake jin kiɗa, waƙa, hotuna, kalle-kalle a cike yake dam Da shedanu. Ai gayyato su ma ake. Ai malamai sun faɗa ba abin da yake gayyato shedanu aljanu gida irin kiɗa da waƙa da bayyana tsiraici da hotuna. Da haka sai an yi gaske. Wani lokacin mu muke gayyato su da kanmu. Da haka ki kula da wannan, insha Allah na baki sati 2 3 ki rinƙa yi. Kuma idan zaki kwanta bacci ga abin da zaki, ki rinƙa kwanciya da alwala. Duk wanda yake so Allah ya bashi sauƙin bacci, ya samu sauƙin muggan mafarkai, to ya rinƙa alwala. Alwala tana rage fitintunu da yawa na bacci idan mutum zai kwanta, ga wanda Allah ya masa rabo yana iya yi. Ki kwanta ta ɓangaren ki na dama, ki azkar na kwanciya bacci, ki shafe jikinki da ƙul huwallahu uku lafiyayyu, falaki uku lafiyayyu, nasi uku lafiyayyu. Ki tofe tafin hannunki ki shafe tas sama da ƙasa, ki ƙara da subhanallahi 33, alhamdulillahi 33, Allahu akbar 34. Ina miki rantsuwa da Allah ƙwaya ɗaya, insha Allahu ta'ala, in kika lazimci wannan abin da na gaya miki kaɗai banda sauran abubuwa, sai kin rabu da munanan mafarkan nan. Sannan kuma idan mutum ya mummunan mafarki, in ya farka da daddaren, kai ya ƙosa sai ya yi addu'a. Ka juya, annabi ya ce sai ka juya ka canja inda kake. Idan kanka yana can, ka juyo kan nan. Idan ɓangaren nan kake, ka juya nan ɓangaren. Kai a'udhu bi kalimatin lahi tammati min sharri ma khalaq, a'udhu bi kalimatin lahi tammati min sharri ma khalaq, a'udhu bi kalimatin lahi tammati min sharri ma khalaq. Ka tofe wurin, ka juya, za ka yi baccin kalami lafiya. Da haka ki kula da waɗannan abubuwa, insha Allah Allah zai baki kariya kuma Allah zai taimake ki. Wai akram kallahu, ina tambaya, menene hukuncin mutum da ya kashe wani da gangan, ai da kuskure? Kamar direba ne yana tuƙa mutane a mota, sai ya je ya kashe har da fasinjoji a ciki. Yanzu malam mutum sai ya yi wannan azumin? Ƙwarai kuwa, kisan kuskure ai baya ɗauke azumi. Ai duk wanda ya yi sanadin mutuwar wani, kowane mutum ɗaya yana ɗauke da azumi 60 a gadon bayanka. Duk mutum ɗaya sai ka masa azumi 60. Wannan ita ce fatawa ta zaman lafiya wanda babu ƙura a kanta. Wasu malamai sun ce idan mutum ba kisan ganganci ba ne, kuskure ne ya yi, to zai iya haɗa mutanen nan da ya kashe ya musu azumin mutum ɗaya. To amma wasu sun ce a'a, duk rai ɗaya yana da azumi 60. Haka in ta kuskure maka a mota, ka je ka falla gudu da mota, aka kuskure akuya ta zo, ka kaucewa akuya saboda baka iya mota ba, ka kashe mutane. Da ma bari kai ka kashe akuyar, ba a azumi dan an kashe akuya, biya kawai ake yi. Amma saboda baka iya mota ba, sai ka kauce akuya ka kashe mutane. Ba ku gane karatun nawa ba, ba ku fahimta ba. Sau nake in ce muku duk ƙwararren direba idan ya zo shi yana ɗauke da mutane a mota, in ya ga wani abu a gabansa, ɗayan biyu ne: ko ya kashe abun, ya kashe motar, ya tsira da shi da mutanensa, ko kuma ya kauce ga kogi, ko ya kauce ga rami, ko ya kaza, shi kuma zai iya yiwa shi ya mutu, motar ta mutu, mutanen ma su mutu. To ƙwararren direba idan ya zo, daman tuntunin ƙwaƙwalwarka take auna maka. Ka taho kana gudu 200 da wani abu, wai sai wata akuya wai ta zo za ta tsallaka, wai ka taka birki, yiwu, ka kauce, ka je ka kashe mutane, ka yi shirme, baka iya mota ba. Sai tawa za ka yi, ka daki akuyar nan duka na gaskiya da gaskiya. Ƙwarai kuwa, ai wannan irtikabu akhaffu dararain kenan. Ai lokacin za ka auna, yanzu da na kauce wa motan, in kauce wa akuyan nan, in je in shiga daji in daki bishiya, in kashe mutum biyar, shida, bakwai, in kashe ubana da uwata, ko in kashe matata da 'ya'yana, ko abokanena da za mu je ɗaura aure, da in kashe akuya. Wanda ka kashe akuya, duk shari'a da za a je a ta yi. Istighfarin akuya ma na ga ai bai da yawa, bai kai na ɗan adam ba. To haka ake yi, duk wanda yake tuka mota Billahi azimu malam, ko bujimi ne ya zo, ka auna ka gani, iyakaci in ka daki bijimi ya fasa gaban mota, ya fasa bonnet ɗin, mai rabo na gaba ta ya shafe shi, na baya kuma wataƙila ya zama ya samu wani safety ya kuɓuta. Ka daki bijimin nan ko ka ɗan kauce mai kaɗan ka buge shi, motar ta fashe, ku tsira da ranku, shi ake yi. To amma kuskuren direba, wai sai ya zo wai akan akuya yana cikin gudu ɗari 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 da wani abu, 200, wai akuya ta zo wai ya kauce mata, sai a ce wallahi akuya ya kaucewa, gashi nan su Alhaji Allah ya musu rasuwa. Wannan rashin hankali ne yayi. Baka iya mota ba. Shi yasa wallahi high speed da kuke gani, tuka mota wai kawai wai mutum wai ya iya mota a cikin gari, wai za a tafi wai ku bashi mota ya je wai ya tuka mota, ya je halaka ku. Duk direban da yake zuwa yana kai yara makaranta, ka ku bashi mota ya tuka babban titi, saboda kwakwalwarsa bata nuna ba. Bin babban titi sai wanda i nuna, sai wanda ya saba. Mota kuma kuke ganin ta, wallahi malam, ba a mata ganganci. Shu'umin abu ce wallahi, tana buƙatar lissafe lissafe masu tarin yawa. To bari ku ji yanda ake yi kamar irin ƙasashen Saudiya, ana so a gane kisa na kuskure ne ko na, wallahi sai an maka tambaya ta kusa 100 direba. Ai zuwa za ka yi ka je ka zauna a gaban alƙali, suna da tambayoyin da suke yi, sai a ɗauko 'yan road safety su masu kula da mota, masu kula da hanya, su za su yi maka interview. Sannan ga alƙali mai shari'ar musulunci. Ka je ka kashe mutum biyar, sai a ce motar ka da za ka tafi ka mata service? Eh, na mata. An duba tayunta? Eh, a je a duba tayunta a gani lafiyar su kalau. Yaya maganar birki? Akwai ruwan birki ko ba ruwan birki? Tana atishawa lokacin tana tafiya ko me? Akwai wani abu na fault a jikinta? Sannan lokacin da kake gudun nan, idan ka biyu ko gyangyaɗi kake yi? A cikin motar waye yake nan za a ba da labari me ya faru? Sannan wani ƙoƙari kai na ka rage gudun motar ko kai saving ɗin rayukan mutane, wani ƙoƙari kai, ko ku zuwa kai kawai ka je da ganganci? Yanzu dan girman Allah ku yi haƙuri, yan Road safety, Allah ya taimake ku, Allah ya saka muku da alkhairi. Ku dai babban abin da kuka mai da hankali akai belt, amma ba ku duba taya, ba ku duba lodin da mutum ya yi a mota. Kaɗan ne a cikin ku ƙwararru suke leƙa su ga iya lodin da aka yi. Ku dai abin da ya dame ku, in dai mutum ya sa belt, ko da macacciyar taya ne da shi, wuce waya, go go go. Wannan rashin ƙwarewa ne. Ko kuma kullum so kuke ku samu sai ku makale a lungu don ku kama mai laifi. Ko da za ku tafi daji, babban titi wanda yake falla gudu ga lodinsa, hatta Road safety na ƙwarai da suka san me suke, suna da abun auna iskan tayan mota. Sukan sa a tashi mota su je dirinta, su duba yaya motar, ya bodinta, yaya kaza ɗinta. Amma mu yanzu ba haka ake yi ba, kuma an ce wai Road safety. Allah ya taimake ku, Allah ya saka muku, kar mu haɗu ni ma ku je ku kama ni. Amma dai gaskiya na gaya muku don ku gyara. To sai an gama wannan, kafin a tabbatar ma cewa kisan kuskure kai da mota, sai ka je wurin alƙali, ka je ka dawo, ka je ka dawo. Ko yanzu yanzu kawai mutum sai ya bugo ma ya ce malam na yi kisan kuskure, sai a baka fatawa. Ba malami ne ya kamata ya baka fatawa cewa kisan da kai na kuskure ba, alƙali ne. Sai an yi interview ɗinka. Ballantana haka kawai wani ɗan tirela fa kwanaki fa ya je kashe mutane wani ƙauye, ya je kawai yana cikin gudu da tirelarsa, wallahi ya saki motar nan malam, ta je ta shiga kasuwar ƙauye, ta tattake mutane a rumfunan ƙauye. Abokinsa ya kira ni, yana zuwa karatu nan wani lokaci, ya zo ya same ni ya ce malam gafa abokina ya fayi ɓarna fa. Ya ce wallahi tsabar ganganci ne, ana ka rage, kasuwar ƙauye ne, ka rage. Ya ce bari dai ka gani. Ya aka yi tsautsayi da ya ga gungun jama'a sun zo za su tsallaka, kawai ya kauce mota, bai tsaya a ko'ina ba sai a cikin rumfuna a kasuwa. Ba a san iya adadin mutanen da ya kashe ba. Da aka yi fatawa, aka kira ni aka tambaye ni, na yi masa lissafin azumin da ya yi, sai ya ce a gaya mun ba zai yi ba. Na ce a je a gaya masa in ya mutu ya shiga wuta, Abdallah ya yi asara ne? Wallahi ban da asara dan ka mutu ka shiga wuta. Iyakaci in ce maka ka bi Allah ka bi, in baka bi ba har kana da izgilanci a gaya ma dokar Allah wai ka ce wai ba za ka yi ba. Ai wai irin wai da izgilanci. Aya fa na jawo da hadisi, wai a gaya wa malamin ba zan yi ba. Na ce to kuma me asara ta a ciki? Ai amsar da na bashi ta yi daidai da shi ko? To haka suke suna wasa da rayukan mutane. Mutum ya zo ya ɗauki motar haya ya ta gudu. Ka san hanyar nan akwai kwanoni, ka san akwai ramummuka, Ka san akwai abubuwa, akwai accident, kawai mutum ya ta gudu da mota, wai sai ya zo ya ce wai kisan kuskure ne. Ni ba zan iya ba da fatawa akan nan akan kisan da kai wa mutane wani kuskure ba ne, ban sani ba. Sai an je wajen alƙali ya tabbatar. Kuma dole ne mu mai da mutane kan daidai. Ba wai kawai mutum ya zo ya hikaya, shi fa ya kisan kai, shi kuma wai shi zai gaya maka me ya faru. Wai ai sai an nemo mutanen ƙauyen lokacin da kake tuƙin, sai an nemo in akwai wanda ya kuɓuta a motar, sai ya ba da labari, sai an je an yi examining motar taka ita kanta. Haka ake a duk ƙasashen da ka sani, ƙasashen musulunci ana kula da doka. Kai, a Turai ma haka ake. Na taɓa ganin wata shari'a da wata mata ta taɓa yin accident, bature ne ainihin alƙalin. In ka ga tambayoyin da yake wa matar, kai ka ce ya karanta ayoyi ko hadisai, saboda gaskiya ƙwaya ɗaya ce. Da haka ya kamata ka kiyaye, kuma ka je ka shirya azumi akan ka. Allah ya yi maka, Allah kuma ya kare mu gaba ɗaya, ya kare rayuwar mu. Sannan duk wanda bai iya mota ba, ya je ya ɗauki mota ya je ya haɗari, in ya kashe wani to kisan ganganci ne. Ai baka iya ba, tunda baka iya ba to ka bari sai ka iya. Amma kawai ka ce bari ka gwada, baka san lokacin da in tayar mota ta fashe ana taka birki ko ba a takawa ba, kai baka sani ba, ba karanta ba, alamomin hanya duk baka san su ba. Yanzu duk zanen da ka gani a hanyar, yan Road safety da VIO suna faɗa, in ka ga an yi zane kala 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 haka, in miƙar akwai abin da suke nufi. Idan ka zo kan abin nan, kan kwana, kaga an sa wani signboard mai kama da triangle, to yana nufin kaza ne. In kaga abu an yi maka haka, to yana nufin hawa ne. In kaga an yi ɗan tudu an abin da, yana nufin gangare. Malam, duk mutumin da bai je aka koya masa ba, bai zai sani ba. Ni ɗin nan da nake muku karatu, da na je za a yi min license, na ce koyi min interview. Ya ta mamaki VIO, na ce kai min kawai. Ya ɗauko ya nuna min, ya ce, "Malam, ka ga wannan?" Ce, "Eh." In ka gan shi a hanya kaza? Na ce, "Eh." To na gane. Wallahi duk karatun nan da nake gaya muku, wallahi a ofishin VIO na koye shi, ba a cikin Qur'ani ko hadisi ba. Saboda me? Dole in sani, saboda ina tuka mota, kar in je ne ganganci in kashe mutane, ko in je in jefa kaina halaka. Yanzu akwai wurin da akwai bomb a kan hanyar mota, kai ba za ka iya ganewa ba, ita kuma mota yanda aka yi da ita take yi. To amma za su yi maka signboard kafin bomb ɗin, irin ɗan tudun nan a kan kwalta, ba za ka taɓa ganin shi ba. Da ka gani kana kula da wannan sign ɗin, da ka sani cewa daga nan zuwa kilomita kaza kaza ne, sai ka rage motarka. Kawai mutane su zo su yi ta hawa mota ba tare da sun bi ka'ida ba, kawai dan mutum an je ana ba shi yara yana kaiwa makaranta, shikenan shi ya iya mota, sai ya hau ya tuka mota zai tafi Lagos ko zai tafi Abuja ko zai tafi Kaduna. Kai kuma saboda tsabar gajeren tunani ka zuba masa iyalanka, ka ce wai wani je ka kai su, ya kai su mutuwa kenan. Allah kiyaye. Tambaya ta ƙarshe, wai wannan ya ce wai a wace gaba ne a sallah ake yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati? Idan an yi tahiyya ta farko ana yi wa annabi salati, da tahiyar ƙarshe ana yi wa annabi salati, kamar yadda Sheikh Nasiruddin Albani ya tabbatar a cikin Sifat Salatin Nabi da maganganun malamai da ra'ayin su Imam Shafi'i da mazhabarsa. Daka a cikin tahiyya ake wa annabi salati, ba a sujada ba, ba a ruku'i ba. Sannan idan mutum ya idar da sallah ma zai iya wa annabi salati. Tambayar ta biyu, idan mutum ya yi sallah bai yi wa annabi salati ba, sallar ta karɓu ko bata karɓu ba? Ya tauye sallarsa. Imamu Shafi'i a mazhabarsa ya ce dole ne yi wa annabi salati. To kaga ka bar abin da ke dole, sallar ka bata cika ba. Ba za a ce bata yi gaba ɗaya ba, amma sallar ka bata cika ba. Amsar ita ce duk wanda ya yi sallah bai yi wa manzon Allah salati a ciki ba, sallarsa a tauye ta tafi, bata cika ba. In an je ana ba da cikakken ladan sallah, to banda kai a ciki, kai taka tauyayya ce. Dan zance mafi inganci dole ne yi wa annabi salati a cikin sallah. To wai me fa'idar yi wa annabi salati? Wannan ko kana da matsala ne yakan da salatin annabi. Menene amfanin yi wa annabi salati? Amfanin yi wa annabi salati ba zai irgu ba. Kai ne zaka fi kowa cin moriyar yi wa annabi salati. Amfaninsa shine shiga aljanna. Bari maka takat ta ƙarshe. Manzon Allah yake cewa wanda ya fi kowa kusanci da ni a cikin ku a gidan aljanna, aktsarukum alayya salatan, wanda ifi yawan yi min salati a cikin ku.
Shine yake dab da ni a aljanna. Ba kana roƙon Allah maƙotaka da annabi a aljanna ba? To ka yawaita yi wa annabi salati. Ba wai kuma sai a cikin sallah kaɗai ake wa manzon Allah salati ba, a ko'ina ana yi wa annabi salati. Yanzu nan da ka zauna, an ka ga dama za ka iya yi wa annabi salati 1000 ma. A hanyar ka kafin ka je gida za ka yi annabi salati ɗaruruka. In za ka kwanta bacci za ka yi annabi salati. In kana kasuwar ka za ka yi annabi salati. Idan kana ofis za ka yi annabi salati. Idan za ka shiga masallaci ana yi wa annabi salati. Idan za ka fita ma ana yi wa annabi salati. In za a yi sallah ana yi wa annabi salati. In za a yi addu'a ana yi wa annabi salati. In aka yi sadaka ma ana yi wa annabi salati. Yawanci duk abin da za ka yi na ibada sai ka annabi salati. In za ka yi addu'a sai ka yi shimfiɗa, ka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati. Ai musulmi baya iya rayuwa bai wa annabi salati ba, ai bai zai yi ba. Ai shine ma fa'ida. Ai in kana ji ana cewa abu mai amfani, to yau annabi salati shi. Kuma duk abin da a ce za ka yi shi Allah zai maka 10, har sai ka tambayi fa'ida. Manzo Allah ce man salla alayhi wahidatan sallallahu alaihi biha ashra. Wanda ya mun salati ɗaya, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Kaga guda ɗaya, Allah da kansa zai maka guda 10. Ya ilahi, me kake nema ne a ce rana ɗaya Allah ya ma salati 10? A'a, ƙwaya ɗaya kai wa annabi fa Allah ya ma 10. To ina ga wanda ya annabi guda 100, 10 sau 100. Ina ga wanda ya wa annabi salati sau 1000, Allah zai masa goma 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 daga Allah fa da kanshi sau 1000. Ai ba zai lissafa ba, ai falalai wa annabi salati. Da haka ku yi wa annabi salati, sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.